Jama'a, salamu alaikum. Zan sake mika tausayina da gaisuwa na ga abin da ya faru a Maiduguri, musamman wanda wannan ambaliyan ruwan ya same su har ta sun rasa rayukansu. Jama'a, tun wannan masifa ya fara har zuwa yau, mun buɗe camp, camp, camp guda 36. Muna da mutane a camp wannan ya kai kamar 400,000 yanzu haka. To jama'a, mun kai wani lokacin da yanzu mutane ne wanda ba abin da ya shafe su suna ɗaukar kayansu gaba ɗaya su shiga camp ɗin. In mun ci gaba da haka fa, wallahi tallahi, wanda wannan abin ya same su ba za su samu taimako ba, face wanda ba abin da ya shafe su ne za su samu. Don saboda na ga mutumin Mafa a idona, na ga mutumin Benisheikh a idona, na ga mutumin Magumeri a idona, na gani mutumin Bulumkutu ba abin da ya shafe shi yana cikin wannan abin. Alhali kuma ga wanda abin ya same su ba su samu sa. Don saboda haka ba za mu sake sa mutane camp ba. Duk wanda suna camp kuma, insha Allah, mun wanda mun ba su takarda kawai za mu fara ba su abinci da zai riƙe su sati 2. Kuma ba mun ba su abinci, duk wanda ya tabbatar cewa ruwa ya fita anguwan shi, gwamnati ya sa magani a anguwan shi, anguwan shi lafiya, ko gobe mun ba shi abinci ya tashi ya je anguwan shi, in anguwan shi lafiya. Muna zato cewa nan da sati 2 wannan, insha Allah, kowane anguwa za su bushe. Kuma mu za mu bi kowane lungu mu tabbatar duk wanda wannan abin ya shafe su, mu sa takarda sai mu ba su taimakon. Amma in ba haka muka yi ba fa, ba zai yiwu ba. So kar mutane su gan cewa gwamnati ba ta kula da mutane ba. Mutanen da suna ba da abinci ma mutane, mun gode musu. A ɓoye ana badawa, mun gode. Allah ya saka muku da alheri. Dan Allah kar ku gaji. Duk wanda yana da shi kar ya gaji, ya ci gaba da badawa. Don saboda tsarin da muka ɗauka wannan shi ya fi mana. Insha Allah, cikin kwana ɗaya biyu za mu fara shiga kowane lungu mu tabbatar wanda wannan abin ya shafe su, kuma mu nuna musu taimako. Batun dam kuma a yi haƙuri. Dam a ƙarƙashin federal government yake, amma federal da state duka ɗaya ne. Gyaran dam ba aikinmu ba ne, amma duka za mu haɗa kai mu tabbatar cewa mun kawo lafiya a kasan Borno. Kuma ina son samu dama in gode a federal government, musamman vice president. Wayansu ba su san abin da suke yi ba. Vice president wannan ran da ya dawo zuwa yau wannan ba zama yake yi ba. Taimakon da muke samu wannan yawanci don saboda sanadiyan shi ne ana kawo mana. Mu mun san abin da yake mana. Mun gode mishi. Allah ba shi lafiya. Sai dai wanda bai sani ba ne, ba bacci ya yi ba. Wayanda suna zuwa suna gaya mun ga vice president ya aike mu, mun dawo mun kawo wannan guduma ba iyakaci. Jama'a, na yi muku alkawari cewa duk abin da aka ba mu, insha Allah, ba wanda zai ɗauki wannan dukiyan ya tafi. Za mu yi adalci fi sabilillahi. Zan kara abin da nake da shi, mu tabbatar cewa wanda wannan abin ya shafe su, ko da kadan abin da Allah ya sauka mana, insha Allah za mu ba su. Muna godiya da federal government, muna godiya wa mutanen gari ga abubuwan da ya faru, taimakon da muke samu. Kuma jama'a, kowa ya yi haƙuri, za mu shiga kowane lungu-lungu. Wanda yana camp zuwa yau, walillahi alhamdu. Wanda baya camp, nan gaba ba za mu sa camp mutane ba, za mu shiga lungu-lungu mu yi taimako. Assalamu alaikum.